Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 22. Ta rufe idon, duk da haka dai fuska babu walwala. Tana rufewa ya ciro kwalin wayar da ya ɓoye a bayansa ya miƙa mata yana, "Buɗe to." Tana buɗewa ya ce, "Surprise! Ban sani ba ko ta miki, na dai siyo mana kala ɗaya kuma na san za ta taimaka miki wajen binciken wasu abubuwa na school." Tsabar farin ciki Dija ta gagara rufe bakinta, karɓar waya ta yi tana buɗewa, cikin rawar murya ta ce, "Subhanallah, ya Allah. Ya aka kasan target ɗina? Oh, thank you so much." Ta ɗago ta kalle shi kafin ta ci gaba da magana. "Kalmomin bakina ba za su iya misalta farin cikin da nake ji a yanzu ba. Na gode sosai, Allah ya saka ma da alkhairi. Da dai fushi nake da kai, amma yanzu na sako." Dariya Ammar ya ce, "Amin, kuma alhamdulillah tunda dai kin sako, da kin kumbura kamar sabon bread." Dija ta watsa masa harara tana, "Kai ne bread ɗin ai." Kiran sallah aka fara, Ammar ya ce, "Kin ga har an fara kiran sallah, na tafi masallaci." Dija ta ce, "A dawo lafiya," tana shigewa ciki. Tana shiga ta nuna ma wayar ma ta ce, "Ammar ai yaron kirki ne, yana da hankali da tunani. Allah ya ƙara inganta muku rayuwarku duka." Dija ta amsa da amin. Mexico. Zaid warewan dole ya yi, damuwarsa kada Huda ta ce za ta tafi, hakan ya sa tun safe ya tashi yake nan nan da ita. Hatta abinci cewa ta ba za ta ci na restaurant ba, sai dai shi ya girka mata. Haka kuwa ya shiga kicin ya girka. Tana kwance a jikinsa cikin yanayin kisa ta langwaɓe. A dole har a lokacin wai bata gama dawowa daidai ba. Jiya ta tsorata sosai. Zaid ya ce, "Huda, please, ki bani dama yanzu. Na gaji. Na kasa daurewa. Kin fi kowa sanin cewa ban da burin da ya wuce a ce na mallake ki." Huda ta taɓe baki ta ce, "Amma ai ga mutane yanzu ko? So what do you want after this?" Zaid ya ce, "Ki zama tawa, ni ni kaɗai. Ki daina kula kowa, ki dawo rayuwa da ni. Kullum mu kasance tare, shine abin da nake so." Ta numfasa kafin ta ce, "To da wannan kuɗin, ka san ni dai kuma ba zan zauna a wannan gidan ba ko?" Zaid ya kalli ɗakin da suke ciki kafin ya ce, "Menene aibin nan gidan? Alright, shikenan. Za a nemi wani wanda kike so. Maganar kuɗi kuma zan sai da motata." Wani kallo ta masa tana miƙewa tsam tare da furta, "Allah ya sauƙe. Ba ma zai yiwu ba. Harkar tsiya da karanta kasan bana go. Saboda mu muka fi kowa son aure ko? Kuma a zo ana yawo da ni na auri matsiyaci ko?" Zaid ya ce, "Matsiyaci kamar ya? Yanzu duk wadatar da nake da bai miki ba, har za ki yi tunanin za a min kallon matsiyaci? Ko da a ce yau zan sai da duk abin da na mallaka, na tabbatar da cewa zan mai da su babu haufi. Yanzu ma a bar batun sai da mota ko wani abu. Na ji na yarda. Zan fita in ƙara neman kuɗi, in yi abubuwan da kike so, har ma da wanda baki zata ba. Amma da sharaɗi, kin yarda kin amince za mu yi aure babu fashi." Huda ta ce, "Ni dai ka san ba zan iya rayuwar talauci ba. Kuma hakan na ɗaya daga cikin abin da ya sa na ƙi amincewa in yi aure. Amma in dai za ka yi abin da ya dace, ai shi kenan, ban da matsala." Zaid ya ce, "Alright, ni kuma na miki alƙawarin za ki sha mamaki." Dariya ta yi, "Ni ma zan so sha ai, har in ƙoshi ma." Ɗaukan kiɗin motar sai zai fita, Huda ta ce, "Ah, ina za ka kuma?" Ya amsa da, "Neman arziki." Yana ƙarasa faɗa, ya fita ba tare da jiran amsar ta ba. Dariya Huda ta yi tana tashi daga kan gadon tare da faɗin, "Wahala ba ta ishe ka ba." Wayarta ta ciro ta gyara zama tare da faɗawa duniyar chatting da samarinta har da video call. Paris. Ba ƙaramin jin daɗin wayar nan Dija ta yi ba, domin har ta fara bincike kan designing, tana ƙara duba abubuwa sosai, musamman waɗanda bata fahimta ba. Wasu wasa Ammar ya fara ƙwarewa wajen MMA training, duk abin da Dija ta ce ya yi yakan yi ƙoƙarin yi ba tare da haufi ko tsoro ba. A cewarta yanzu ne yake ƙoƙarin zama namiji, amma a da muna mazaje ne.
Kamar kullum, yau ma training ɗin suke. Dija ta gaji, cikin nishaɗi ta ce, "Ka gani kam na gaji. Ga wani barci da nake ji. Na dawo school ban wani huta ba. Zan je in kwanta." Ammar ya ɗaga kai yana kallonta. "Ki tsaya wasa in fi ki ƙarfi wallahi. Na ga alamar so kike ki zama raguwa." Gajeren murmushi Dija ta ce, "Yoni ko da a ce zan yi wata guda ban yi training ɗin nan ba, ai ban jin cewa akwai abin da zai iya shan gabana in gagara kawarwa. Kawai dai stress ya min yawa. So ina buƙatar hutu, don haka jarumi kuma mazaje masu ji da ƙarfi sai a kwana ana yi," ta faɗa tana ƙoƙarin tafiya. Tashi ya yi da gudu ya sha gaban ta yana, "Cap, yaushe zan ci gaba ni ɗaya? Babu ke, ni ma na haƙura haka. Allah ya kai mu gobe." Dija ta yi dariya, "Mazaje, to kar dai a manta da addu'a. Sannan a yi alwala ma kafin a kwanta." Ammar ya yi murmushi ya kalle ta ce, "Na gode sosai, in kina faɗa min wasu kalmomin sai in ji tamkar mahaifiyata ce gabana. A duk wani abu da zaki nusar da ni na alkhairi, ba kya shayin faɗi. Zan yi su insha Allah, kuma ina godiya matuƙa." Suka yi sallama ya tafi, ita ma ta tafi. Daga ɓangaren makarantar su Dija kuwa, tun abin da ya faru ranar jikin Esme ya yi sanyi akan Dija. Ko sakewa ba ta iya yi bare ma ta mata wani mummunan kallo. Ita kuwa Kamiliya suna haɗa ido da Dija, banda ɗaga gira babu abin da take mata. Har sai da Dija ta gaji ta daina ɗaga kai. Students sun cika class ɗin da surutai tamkar kasuwa, kowa da abin da yake. Saɓanin desk ɗin su Dija da Esme da dukkanin su biyun suka miƙa hankalinsu ga waya. Ranar ba su da lecture da Mr. Lawrence sai Mr. Anthony. Yana shiga class ɗin ya danna wani ball yana faɗin, "Oya, one class please." Take suka tsagaita da hayaniyar da suke tare da miƙa gaba ɗaya hankalinsu gare shi. Vintage ya rubuta a whiteboard ɗinsu kafin ya ce, "Who can define vintage for us?" Duka shiru suka yi, ya ƙara faɗin, "Nobody." Nan ma suka yi shiru. Ya ce, "Alright." Kafin ya ƙarasa ya ga Dija ta ɗaga hannu a hankali. Team ɗin su Dil da ke gefe suka fara nuna ta suna magana ƙasa-ƙasa. Mr. Anthony ya ce, "Yes, go on." Tashi ta yi ta ce, ta tashi ta yi bayanin vintage, kayayyakin da iyaye da kakanni suka yi amfani da shi shekaru 100 da suka wuce. Nan Anthony ta mata ya fara yana faɗin, "Very good. That's the really definition of vintage. Na san yanzu kowa ya fahimci cewa vintage na nufin tsofaffin kaya wa'yanda kakanni, ko in ce kakannin kakanninmu suka yi amfani da shi, kuma har yanzu ana iya ƙara ƙirƙirar su har ma a yi amfani da su. Yau kuma yanzu ina buƙatar kowa ya yi designing vintage looks. Yes, ina nufin a zana min samfur na tsofaffin kaya yanzu. Kuna da isasshen lokaci. Zan ma fita in bar ku sha iska. In na dawo in tarar da vintage look. All the best." Ya faɗa yana ɗaga musu hannu tare da murmushi ya fice. Yana fita kuwa kowa ya fara cuku-cukun ciro designing material ɗinsa suka fara. Kowa ya fara, amma ban da Esme, ta ma rasa ta ina za ta fara, sai dai ta kalli can ta kalli can. Dan da ta kalle ta ta yi kasake kawai zaune. Ta ce, "Menene ya faru?" A raunance Esme ta ce, "Ban iya ba, ban sanya zan yi ba, na kasa." Dida ta ce, "Alright, zan goge nawa. Yanzu zan yi, ina yi ina miki bayani kina kallo, sai ke ma ki, kin gane?" Esme ta girgiza kai. Haka Dija ta goge nata da take ta fara yi tana yi wa Esme bayani, ita ma tana yi har sai da ta tabbatar ta kammala kafin ta ƙara gogewa ta yi nata ita ma. Tana gamawa Mr. Anthony yana dawowa yana faɗin, "Pen up." Suka yi submit. An tashi kenan, Dija za ta fita, Esme ta taɓa ta ta baya, da sauri ta juyo tana ɗaga hannu a tunanin ta Kamiliya ce. Sai da Esme ta razana ta ce, "Sorry, I just want to say thank you." Murmushi Dija ta mata, bata ce komai ba. Ta gyara jakarta a baya ta tafi. Da sauri take ƙoƙarin fita daga makarantar gudun kar Kamiliya ta biyo ta. Tana fita daidai wata ƙaramar ƙofar baya an fita a gate kawai ta ci karo da team ɗin Smil. Ga dukkan alamu sun sha wuta til. Su bakwai, uku sun tsaya a gabanta, huɗu sun tsaya a bayanta. Jikinta ne ya fara rawa, ƙafafunta na ƙoƙarin gagara ɗaukar ta. Ta kalli gabanta, ta kalli bayanta, wani numfashi ta sake tana ajiyar zuciya. Dariya suka fara yi Suna ƙarasawa inda take. Tana matsawa suna ƙara binta har sai da suka yi dab da ita. Ɗaya a cikinsu ne ya fara riƙe mata fuska yana kisan. Sauran su kuma suka fara shafa mata jiki, wasu na lashewa. Gaba ɗaya tsikar jikinta na tashi, ƙwaƙwalwarta ta fara birkicewa. Kusan sakan 5 suna yin abin da suka ga dama ba tare da ta yi ƙoƙarin hana su ba, bare ta tanka musu. Rufe idanunta ta yi sosai, sai ji ta suna ƙoƙarin zare mata kaya, ɗayan kuma ya sa mata hannun shi a mara. Ƙara ƙanƙame idanunta ta yi, ta ja hannunta daidai kan wanda ya sa mata a mara. Ta murɗa hannun sai da ya ƙara. Wanda yake mata kisan kuwa ta buga kanshi da nata. Wanda ke ƙoƙarin janye mata skirt, ƙafar ta ta buga masa a mara. Sauran mata hankaɗe su gaba ɗaya, banda ihu babu abin da suke sakewa. Musamman wanda ya ji bugu a mara, da gudu ya bar wajen. Karkaɗe jikinta ta gyara, ta ɗauki jakarta ta maida baya, sannan ta ci gaba da tafiyarta har ta fita wajen tarar bus. Tana zuwa kuwa cikin sa'a ta samu ta hau. Dare kamar kullum, zaune suke suna cin dinner, Ammar ma da Dija. Mata musu Siriya fata. Ammar sai ci yake yana girgiza kai ya ce, "Ma, yau kin tuna min da ƙasata, sai nake ji tamkar a can nake. Wannan shine abincin da na fi so lokacin mamata. Tana yawan min shi sosai, musamman da nake ƙaramin yaro. Kowanne dare shi nake ci a dinner. In ba a min shi ba, to ba zan ci komai ba." Mata ce, "Ni ma ina so sosai gaskiya, shi yasa nake yi. Wata ƙawata ce 'yar ƙasar ku ne ma ta koya min. And tunda ta koya min na yi na ji daɗinsa." Ammar ya ce, "Sosai fa, sai nake ji kamar yau a Siriya nake. Idanuna na tuna min da abubuwa sosai na jin daɗi da kuma na rashin jin daɗi da suka faru. Ina fata a ce wata rana in koma in ga ƙasata ko sau ɗaya ne a rayuwata kafin in bar duniya." Sai a lokacin Dida ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Amman kwa yau ba MMA training gaskiya, ni labarin Siriya za ka ba. Na ga yadda kake ta kururinta ta kamar ta fi ƙasata kyau." Dariya Ammar ya yi, "Ai kwa zan baki labari sosai ma, duk abin da kike son sani. Mu dai gama cin abincin." Sai da suka gama tas, Dida ta kwashe kwanukan kafin suka fita tare suka zauna a waje. Ammar ya ce, "Oya, to me da me kike son sani dangane da Siriya?" Dida ta ce, "Abubuwa da yawa, amma dai da farko me yasa ka bar Siriya ɗin? Sannan ina iyayenka da 'yan uwanka?" Ammar ya gyara zama ya ce, "To da farko dai ni kaɗai iyayena suka haifa. Na taso cikin rayuwar jin daɗi da gata. Duk da cewa mu ba wasu masu arziki ba ne, amma muna da rufin asirin da muka fi ƙarfin buƙatunmu. Domin daga mahaifiyata har mahaifina ma'aikatan gwamnati ne. Silar rashin zaman lafiya da tashin hankali aka kashe iyayena da mutane da dama a ƙasar, wanda har sai da ya kai ga mu da muka yi saura, wasunmu muka zaɓi yin hijira, musamman ga waɗanda suka rasa ahalinsu kamar ni dai. Kin ji abin da ya faru." Jikin Dija ya yi sanyi, tausayinsa ne ya kama ta har cikin ranta, wanda sai da yanayinta ya sauya. Da Ammar ya lura da hakan, da ya kalle ta sai ya ce, "Amma yanzu gani da wani ahalin. Ai Ubangiji ya maida min har ma da 'yar uwa, duk da dai mummuna ce, amma haka zan lallaɓa." Dariya Dida ta ce, "Ka ji da shi dai, to yanzu faɗa min ya ƙasar Siriya take?" Ammar ya ce, "Siriya ƙasa ce mai yawan mutane da ba su da aikin yi, sannan akwai cin hanci da rashawa sosai, tamkar kasuwanci, ko in ce sun mai da hakan ma kasuwanci. Sannan mutanen ƙasar ba su da kwanciyar hankali domin yaƙin da yake kasancewa a ƙasar." Dida ta ce, "Amma dai yanzu an rage samun tashin hankalin yaƙin ko?" "Eh to, haka na ji ana faɗa dai, amma da sauƙi ba kamar da ba. Ko za mu je ne?" Ammar ya faɗa. Dida ta zaro idanu tana, "Cap, ni ba inda za ni, ina nan ai." Ammar ya ce, "Kin ga yanzu ina turawa da kaya gun wani cousin brother na da ke can yana saidawa, ana turo min da kuɗin. Ina so sai na tsaya da ƙafafuna, na san me na taka. Ya dai kasance komai ƙanƙantar abu zan iya yi wanda zan amfani ƙasar, musamman ɓangaren marasa ƙarfi da ke buƙatar tallafi." Dida ta ce, "Great, abin na burge ni in na ga ana taimakon mutane. Ni ma ina fatan wata rana Allah ya bani ikon sanya murmushi Farin ciki da walwala a rayuwar wasu. In hakan ya kasance, zan ji daɗi matuƙa a raina. Ammar ya ce, "Addu'a ita muke, kuma ita za mu ci gaba da sannu. Burika na alkhairi wanda muke tsammani da ma wanda ba ma tsammani za su tabbata." Dida ta ce, "Haka ne insha Allah. Ni kam kamfanin da kake aiki na menene wai ma?" Ammar ya ce, "Ƙaramin fent kamfani ne, muna haɗa fent da kanmu sannan mu sayar a kasuwa. Kin ga yanzu sauran kuɗi na bayan na siya mana waya, fent ɗin na karɓa a kamfani na tura cousin brother na a Syria." Dida ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara arziki mai albarka. Amma dai za ka gyara motar ka ko?" Ammar ya ce, "For sure, har ma na ba da an fara aikin. Ya yi kyau, yau mun sha hira. Ya kamata yanzu in je in yi browsing, kada in fara jin barci na gagara kataɓus," Dija ta faɗa. Ammar ya ce, "Gaskiya kan, amma wata rana ni ma za ki bani labarinki." Murmushi Dija ta yi ta ce, "Insha Allah, good night, have a nice dream." Makarantar su Dija kuwa sun haɗa fati na zuwan su makarantar kamar yadda kowane ɗalibi ke yi. Gaba ɗaya matan sai suka sa jeans ɗin da aka ba su wanda Dija ta yi designing. Riga kuwa ra'ayinsa ya sa, da yawansu wata rigar da suka sa ma tamkar babu ne domin duk ƙirjinsa a waje yake, musamman Kamiliya. Ita kuwa Dija rigar ta blue mai kyau ta sa ta kwanta a jikinta sosai kuma ta rufe mata ko'ina. Babban hall ɗin da ke school ɗin suke taron, ta ko'ina sauti ne kawai ke tashi. Kowa na harkar gabansa, masu shaye-shaye na yi, masu romance na yi, daga mazan har mata. Dija na shiga hall ɗin kanta ya fara bugawa, tana ƙoƙarin fita a hayyacinta kamar na Fride. Har ta ja ƙafarta za ta koma, sai kuma wata zuciyar ta ce mata ta koma. Dole ne in yi rayuwa cikinsu, kuma dole ne in jure, in daure ko da cikin raina ba na so. Abu ɗaya na sani, ba zan taɓa komawa rayuwar da na a baya ba. Koma mene zai faru zan daure. Zan jure in danne zuciyata da duk abin da ƙwaƙwalwata za ta ayyana min. Abin da ta saƙa kenan a cikin ranta kafin ta shiga. Jan numfashi ta yi ta duba gurin da ta ga ba kowa, ta nufa ta zauna. Ji ta kawai ana taɓa ta da faɗin "Hello." Kamiliya ce ta sake mata wani munafikin murmushi tare da ƙoƙarin rungumarta. Cikin sauri Dida ta dakatar da ita da hannunta ta ce, "Kin gani, ba na son wannan rayuwar, ban son ta kuma ba na sha'awar kasancewarta. Wannan ɓangaren naku ba tsari na ba ne. Za mu iya zama friend kamar yadda kika buƙata a farko, amma kada wani lamari haramtacce ya ƙara shiga tsakanina da ke. Addinina da al'adata ba ta halarta min cuɗanya tsakanin jinsi ba. Hasali ma hakan haramtacce ne, abu ne mai girma. Ki tsaya iya matsayinki, ni ma zan tsaya nawa, domin ba zan taɓa jure wani abu makamancin irin wanda kike yi ba." To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.